Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje kashi na 19. Bayan sati guda abubuwa sun sauya, domin yanzu Maryam da kanta take zama ta tsara saƙonni na soyayya, sai ta yi yunƙurin turawa Malik kuma sai ta fasa, tunda shi har yanzu bai kira ta ba, bai kuma neme ta ba. A ɓangaren Ummi, ita ma tana can cike da kewar mijinta tun ranar da aka yi zaman nan ya koma, shi ma bai kira ta ba, kuma babu wani sako, idan kuma ita ta kira sa ba ta shiga. Sai da suka shiga kwana na 10 ne sai ga sun sauka kamar marasa gaskiya. Wai ashe nan haɗawa suka yi da Malik da Sadiku kar wanda ya kira matarsa dan a ga wanda zai iya jurewa. Ranar kam gidan cike suke da murna. Ta fito wanka kenan suka yi ido huɗu da shi yana kallon ta. Kai ta ɗauke tana murguɗa baki, ta nufi wajen madubi ta yi shafe-shafenta, sannan ta buɗe ma'ajiyar kaya ta ɗaukar wa kanta za ta saka. Fita take shirin yi, taku biyu kuwa ya danƙo ta yana wulla ta saman gado, ƙara ta saka tana shirin tashi. Amma hakan ya gagare ta. Sai da ya gama lugugwita ta sannan ya ƙyale ta yana sauke ajiyar zuciya, ganin yadda ta rintsa ido ne ya saka shi murmushi ya ce, "Magulmaciya. Dama ake gulmace da ke." Murmushi ta yi ta miƙe, ita ma ta miƙe tana cewa, "Na iya jure zama da Sakina ma balle wata can daban, Allah ya kawo ta lafiya." Ta bashi amsa da yake gaya mata sai ya ƙaro mata abokiyar zama tun da ita raguwa ce. Ai abokiyar zama ce ita ɗin ma. Sannan idan bikin ya tashi zan ɗau nauyin haɗa lefe da kuma kayan na gani ina so, Allah ya nuna mana lokacin. Amma dai ba za a saka da yawa ba ko? Haushi ne da mamaki suka ishe sa ya ce, "Lallai Maryam, ashe rashin san da kike yi mini har ya kai haka? Idan na fahimta baki kishi na ko kaɗan, to wallahi baki isa ba. Ke kaɗai ce za mu zauna tare, babu wani aure da zan ƙara, duk abinki muna tare iya ni da ke kaɗai. Yan rainin wayo kawai. Allah zaki maimaita abin da kika ce ne, za mu koma ainihin gidanmu jibi jibin nan, zaki sani ne ai." Yana fita ta saki dariya ta ce, "Haka kawai ka ɗora wa kaina hawan jini a banza, ai maganin ku kenan idan kun ga ana damuwa da ku irin na hauka ɗin nan. Ai kuma manna wa mutum hauka kuke yi. Yanzu idan ma da gaske auren zaka ƙara, ba gashi ba na sama wa kaina mafita cikin sauƙi." Shigowar Ummi ne yasa ta ɗan tsagaita da dariyar da take yi, ita ma dariyar take yi Ummi sai da ta zauna sannan ta ce, "Wai me ya haɗa ki da mutumin naki ne? Muna tare da Hayati ya dai sai mu zure yake yi mana. Ƙarshe fa kin ga koro ne yayi, sai masifa yake yi shi kaɗai." Nan Maryam ta labarta mata yadda suka yi, dariya suka saka suka tafa, ta ce, "Amma baki da kirki wallahi. Allah sarki dan uwana, shi yana tunanin ba a damu da shi ba. Nan kuwa an fi kowa damuwa da lamarinsa." Hirarsa suka ɗan taɓa kafin Ummi ta ɗan zame ta kwanta, Maryam ɗin tana mammatsa mata ƙafafuwanta. Bayan kwana 2 su Maryam suka koma gidansu wanda Abba ya gina musu tsarin komai iri ɗaya da na su Kausar, don su ma a cikin kwanakin suka bar gidan mama. Duk da mama bata so hakan ba, amma haka ta kau da kai ta bisu da fatan alkhairi. Ba su samu kansu ba sai dare, abinci ma daga gidan mama aka kawo musu, suna ci tana musu mitar ya ɗauko mata yaranta. Gidan babu daɗi da ba sa nan, bai kula ta ba sai ma kallon zan kama ki da yake binta da shi. Dariya kawai take masa idan suka haɗa idanuwa. Tana gamawa ta riga sa tashi ta yi ɗaki abinta. Wanka ta yi ta ɗauro alwala, tana idar da sallah shi ma yana shigowa, da alama wankan yayi. Suna haɗa ido ya maka mata harara ya ce, "Kin ɗau bashin dariyar da kika yarinya. Tunda kika yi naki wankan daban sai kin yi nawa ni ma sai kin biya." Kin kula sa ta yi ta miƙe tana ninke hijab ɗinta da ta cire. Surar ta yi suka faɗa kan gado yana matsar ta yanda yake so. Tashi ta yi tana tsugunne a gabansa sannan ta kama kafafuwansa tana zubo masa kalamai na soyayya akan cewa dan Allah kar ya bar ta, ya kula da ita, tana roƙonsa. Bai kula ta ba sai ma ƙara janyo ta da ya tare da cewa, "Na amince da duk wasu kalamai da zaki gaya mini. Ni na yi alkawarin riƙe ki da amana." Hakanan suka ci gaba da rayuwarsu cike da fahimtar juna da kuma wata tsaftatacciyar soyayya. Satin su 3 da komawa sabon gidansu Ummi ta haihu ɗanta namiji. Murna a wurin waɗannan ahalin ba a magana. Matan Maiduguri sun zo mazansu da mata. Sun so kuma ta koma can a yi komai a can, amma Sadiku ya ce babu inda za ta, a nan gidan mama za a yi komai. Haka suka haƙura suka taho ayari guda. Ana yi gobe suna suka sauka, nan 'yan mata suka haɗu gaba ɗaya ana raha. Jidda kuwa da Salma sun kasa sakin jikinsu da kowa, duk da babu wanda ya san abin da suka yi, domin Sadiku ya ce kar a faɗa wa kowa, a bar su kawai da halinsu. Suna haɗe kusan su 10 a babban kicin. Laura ce ta shigo tana kallon su, tana kuma kallon abubuwan da ake yi. Zama ta yi kusa da Maryam cikin kwantar da murya ta ce, "Ƙanwata ta kaina, matar ƙanina, taimaka ki bin wainar fulawa ta manja mana. Yau da ita na tashi ina son ci." Kallon ta Maryam ɗin ta yi na ɗan lokaci kafin ta saki dariya ta ce, "Ye, ni zan fara bada albishir ɗin nan."
Na taya ki murna sista, na taya ki murna ƙwarai. Hararta Laura ta yi tana nuna mata yan waje da ido. Shigowar Kausar ta yi saurin kamo hannuwan nata tana cewa, "Antinmu, albishirinki, mun kusa samun ɗa ko ya daga wajen antinmu. Yayi Laura ciki ne da ita." Dariya Kausar ta yi ta ce, "Ban gwasale ki ba, amma wannan albishirin naki na riga ki faɗarsa. Ni ai tuni na gano ta, ita kuma sai wani kumbiya kumbiya take yi. Abin kusan wata 2 ki ga fa har ta fara yawo da hijabi, wai kar mama ta gani, kunya take ji. Na ce to ai a haka ma za a fi ko ki da wuri in haka ne." Murna sosai Maryam take yi domin tana matuƙar tausayawa Laura din na rashin haihuwa, ashe nata rabon yana nan tafe. Murmushi ta yi tana kuma godewa Allah da ya ba su wannan ni'imar. Ga dai mama ɗanta ɗaya tal, amma Allah ya bata tarin jikoki daga kowane ɓangare. Daɗin zama da mutane da zuciya ɗaya kenan. Yanzu dai ga yaran Maryam, ga na Kausar, ga na Ummi, sannan yanzu ga Laura da ke ɗauke da abin da take ɗauke da ɗan tayinta ita ma. Kuma yadda ta riƙe kowa a cikinsu babu wanda ba za ta yi iko da shi ba, kuma yaran da kuma yaransu ba. Haka Maryam ta haɗa mata wainar fulawa, duk da ita ma dauriya kawai take yi don warin man da take soyawa ya fara hawa mata kai. Haka dai ta yi sauri ta gama ta kai mata. Ɗakin mama ta shige ta yi wanka, sannan ta bi lafiyar gado don aikin da ta yi jikinta ji take kamar an mata duka. Washe gari suna, yaro ya ci sunan Muhammad Khalid, wato dai Baba Gana ya samu takwara. Haka aka yi taron suna aka watse sai dare sannan 'yan gida suka samu kansu. Washe gari ma 'yan uwa ana can ana suyar nama. Mama ta saka aka kira mata Jidda da Salma har uwar ɗakin ta ta ja su ta zaunar da su. Nasiha ta yi musu sosai mai ratsa jiki da jijiyoyi, sannan ta kuma ɗora musu da cewa, yanzu ku a nan me riba ku da kuka samu a nan? Kun yi wa Maryam da Ummi asirin da za su yi farraƙu tsakaninsu da mazajensu. Ƙarshe asirin bai yi wani dogon tasiri ba, ya karye, kuma ku ɗin naku asirin ya tono. Ke Jidda kin fi bani mamaki. A yadda mahaifiyarki da yayarki suke wani hali a yanzu, babu abin da suke buƙata irin addu'a daga bakin makusantarsu kamar ke ɗin nan. Sannan kuma ke yanzu abin da ya faru da su bai zame miki izina ba? Hakan zai zama darasi a gare ki ai a tunanina, amma bai zama ba. A madadin ki yi ƙoƙari ki gyara rayuwar aurenki sai ki nemi lalata ta. Lokacin da asirin mamanku ya tono kowa haka yake cewa barka da biki halinta ba. Ashe kallon kitse ake wa rogo. Ke ma kin biyo sahu, yanzu gashin kina zaman ki lafiya da mijinki kin janyo wa kanki kishiya. Dan ya ce aure zai ƙara, kuma ke ma kin san batun matsalar da mata ba su gane ba kenan, wai mace ta dage da tafka asiri ko dai akan miji ko kishiya ko dai akan facala ko akan uwar miji, amma da zarar ita an yi mata sai ta ce ba haka ba, ba za ta yarda ba. To su waɗanda kika yi wa me yasa suka ƙyale ki ba su ce su ma ba za su yarda ba? Abin takaicin kuma ki gama asirin ƙarshe ki tashi babu tsuntsu babu tarko. Idan akan miji ne kike ɓata lokacinki da kuɗinki a wurin ƴan tsibu, ƙarshe dai mijin maybe ya mutu ya barki da ɗawainiyar yara, ko kuma asirin da ya baibaye su ya zama ko neman kuɗi ma ya kasa fita, dole ki ci da kanki da kuma ƴaƴanki. Idan kuma akan kishiya ne, duk tsiyarki da asirinki to sai ta shigo gidan. To me ake yi kenan? Me aka yi kenan? Idan akan uwar miji ne ma, ƙarshe idan ta saka ɗan ya sake ki kuma ki yi yaya? Idan mun duba za mu ga gaba ɗaya babu ta inda asiri yake da fa'ida da za ku gane ma wallahi da kuɗin da kuke bawa maƙaryatan bokayen da kilishi ake siyo muku ku ajiye a ƙasan Samira, kullum kina yankar kayanki kina ci har ya ƙare. Idan kin ci kin ƙoshi, tashi ki yi sallah raka'a biyu ki roƙi Allah ya baki mijinki a hannunki. Wannan shine babban asirin da har duniya ta naɗe ba zai taɓa karyewa ba. Amma matsalar wanda ya yi nisa baya jin kira. Allah ya tsare mana imanin su. Nasiha sosai ta ci gaba da yi musu mai ratsa jiki da hankali. Sannan da za ta sallame su haka ta haɗa su da wasu kayan mata ta ce su je su gwada shi. Idan sun ji daɗin su su mata magana, idan ya ƙare za ta ƙara sawa a kawo musu wani. Rasa bakin da za su gode mata suka yi, sai kuka suka saka, suna ganin kima da darajarta tana kuma hauhawa a zukatan. Bayan kwana 2 da yin suna, matan Maiduguri suka koma kowa da 19 ta arziki. Cikin Laura kuwan irin mai laulayin nan ne, domin komai ta ci sai ya dawo. Ta rame ta lalace gabaki ɗaya, sai mutan gidan suka ɗauki kulawar duniya aka bata. Baran ma Ahmad da ya ji labari. Domin yanzu kam ya tabbatar yana son Laura, kuma sosai yake ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu. Duk da kuwa ya san sanda yake wa Kausar babu macen da za ta samu ko da rabinsa, amma kowa ya yi na'am da soyayyar da yake nuna wa Lauran da abin da yake cikin cikinta.
Wata 3 da haihuwar Ummi, Maryam ta sa Malik a gaba da fitinar akan lallai ya ritaya daga buga ƙwallo, tunda shekaru sun fara ja. Zama suka yi da Abba da Mama da ya Ahmad akan batun, kuma kowa ya yi na'am da zancen nata. Dole ba dan ya so ba ya bar sana'ar da yake kula faci. Hakanan kungiyoyi da yawa wasa suka sallame shi da maƙudan kuɗaɗen da kowa a gidan sai da ya girgiza. Sai suke ganin ma kamar a fakaice siyansa suka yi, kamar ya zama bawansu ne. Kuɗin ya raba biyu, ya danƙa wa Maryam rabi, ya ce ya mallaka mata, rabin kuma ya danƙa su a hannun Ahmad, ya ce ya gina gidan marayu da su. Bayan shekara 10 Uncle Mikaila ya dawo, an bashi naɗin sabon wakili a rigar Saje, dan yanzu mutanen da ke cikin rigar har ya so ya zarta na da. Malam Saje kuwan tuni ya koma Maiduguri, ya shiga shekaru 3 kenan da aka maida shi sabon Shehun Borno. An saka ranar bikin Sultana da Simra. Ita Sultana ɗan autan Anti Babatu matar baban Maryam ne zai aure ta, mai suna Yasir. Yaron akwai nutsuwa, gashi ya samu wadatacciyar tarbiyya daga iyayensa. Sai Simra ita kuma wani zuwa da suka yi Kano sun kai wa Ami ziyara, ta haɗu da nata gwani. Sai da zance yayi nisa ma sannan Maryam ta san ashe yaron ɗan gidan Saifullahi ne, malamin da ya koyar da su tun suna yara a rigar Saje. Mahmud ɗin Hajjo, wato Hajiya ta koma, yayi aure, yanzu yana aiki a ɗaya daga cikin kamfanonin Malik da ke Abuja. Shi ke kula da kamfaninsa na can. Abba da kansa ya nemo dangin Baɗeji ya haɗa su da jikarsu. Sosai rayuwa take juya musu cikin farin ciki da nutsuwa. Yanzu yaran Ahmad takwas: Sultana, Akram, Sam, sai mai sunan mama wato Aisha, sai Muhammad Muhammad takwaran Malam Sa, sai Aminullahi na Laura kuma ta yi Aminatu sunan Hajiya ta ko, sai Abdulmalik, sai Sa'adatu sunan surukarta kuma kanwar mamanta. Malik ne dai nasa uku, daga yan biyu Akram da Ikilas, sai mai sunan daɗin Yusra Mu'azzam. Fitowar ta kenan daga wanka ya shigo ɗakin, hannunta ya kama, bai mata magana ba sai da suka koma ban ɗaki. Ya ce, "Baki isa ba ai, ko da yaushe tare muke yin wanka, yau kuma ki fito da sabuwar tsirfa, dole a sake wankan nan, ban tashi dan bata shi zan yi yanzun nan." Murmushi tai tare da cewa, "Ka gode wa Allah da ya baka ni, ka san da a Saudiya za a haifo ni sai na bawa mamata shawara ta haife ni a nan ƙasar saboda kai. Shi yasa fa nake masifar jin maganar ka yanzu. Ai ba wankan na yi ba, ɗauraya kawai na yi." Dariya yasa yana sakar musu ruwa a kansu, yana kuma ƙara janyo ta jikinsa. A hankali ya raɗa mata, "Alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya baki ni, da tuni kin yi sakaci da ɗan malikin mama, da tuni kin rasa ni." Dariya suka saka dukkaninsu, yana manna mata wani kiss lafiyayye. Kanta ta shafo da ya haɗu da santsin sabulu, ta ce, "Kai kai ɗan aljanna ne yaya na." Bakinta ya kuma kawai cafka tare da cewa, "'Yan aljanna dai." Masu saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu mai suna Rigar Saje. Ku kasance da mu a cikin wani sabo kuma ƙayataccen labarin namu. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Na gode.